Sallama ya saukan masa da mafificin littafi Alqur'ani dan shari'a ga mutane da haske. Dukkan wanda ya bi shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to ko shakka babu zai fita daga duhuwa zuwa haske da izinin Allah, kuma zai tabbata kan as-siratul mustaqim. Muna godiya ga Allah ta'ala, muna ikirari da ni'imominsa gare mu, muna shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda yake bashi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, tsira da amince Allah tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, mu kiyayi dokokin Allah, mu ji tsoron Allah, sannan mu yi aikin da za mu samu tsira a gobe kiyama, ranar da Allah ya ce yauma la yanfa'u malun wala banun, ranar da 'ya'ya ko dukiya ba sa amfanar da mutum, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wankakkiya. Ranar da Allah ya ce yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, ranar da ɗan adam zai tuna duk abin da ya aikata a duniya, ba abin da zai koya na ayyukanka, duk sai ka gani, sai ka tuna su a wannan rana. Ranar da Allah ya ce yauma idin yatadhakkaru al-insan, a ranar ne mutum zai tuna, ya tuna abin da ya kasance a duniyarsa, yau gashi a filin kiyama. Wa anna lahu dhikra, zai ce ina ma na gyara, ina ma na yi kaza, ina ma na yi kaza a duniya, abin da ake faɗe gashi nan ina gani. Wa anna lahu dhikra, amma wannan ba zai masa amfani ba, ya makara, an riga an je lahira, babu kuma damar gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yan uwa musulmi, Imamu Muslim ya fidda hadisi a littafin sa sahih daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Ba zai shiga aljanna ba wanda ya zamo a zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na ainihin girman kai. Wani daga cikin sahabbai da ya ji wannan magana sai ya ce, ya Rasulullah, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Ya ma'aikin Allah, to ai mutum yana so isa riga mai kyau yayi ado, wa na'luhu hasanan, yana so isa takalmi mai kyau yayi ado, shi ma girman kai ne? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Alkibru, abin da ake nufi da girman kai, batarul haq, tunkuɗe gaskiya, ture gaskiya, ƙin karɓar gaskiya, wa gamtun nas, da rena mutane. A wannan hadisi, yan uwana, akwai wa'idi, akwai tsawatarwa, akwai tsoratarwa dangane da wannan laifi wanda watakila mutane ba su ɗauke shi da wannan girman ba, shine alkibir, ma'ana girman kai. Ga hadisi ya bayyana cewa wannan yana cikin kaba'ira, manya-manyan zunubai, wanda zai hana mutum ya shiga aljanna a gobe kiyama, ko da ya shiga farko kuma ya hana shi shiga baki ɗaya. Shiga farko yana da imani amma yayi girman kai, zai iya shiga wuta a gobe kiyama, ko da Allah zai yafe masa daga baya shiga aljanna. Ko kuma a yayi girman kai wajen kin karɓar gaskiya, yayi imani da Allah, ya shiga wuta dindindin, Allah ya tsare. Ɗaya daga cikin sahabbai ya nuna damuwarsa da ya ji wannan hadisi. Kai, duk mai hankali ma hankalinsa zai tashi. Wanda yake da misalin bakin allura na girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. To dole hankali ya tashi, bakin allura, misalin ƙwayar zarra, ƙwayar komai, mafi ƙanƙantar abin da kake iya tunawa. To sai ka ce waye bai da wannan a zuciyarsa? Tunda dai girman kai, me ma'anar mu a tunaninmu shine ka ji kai ai kai ba dama ne, ka buwa ne, kai kaza kaza, ko kai wani tasarrufi wanda ke nuna kafi. Waye bayan wannan? Wataƙila mutum yayi wannan tunani, wataƙila ma mutum ya ɗauka cewa shine abin da sahabin ya faɗa, mutum ya yi ado, ya sa kaya na ƙasaita, ya yi kaza, shi ma girman kai ne. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba wannan ake nufi ba. Sai ya fassara ma'anar girman kai, yin ado ba girman kai ba ne. A'a, girman kai a shari'a haƙiƙaninsa shine abubuwa guda biyu da ya ambata a wannan hadisi: batarul haqqi, ture gaskiya, tunkuɗe ta, ƙin karɓarta, wa ghamtun nas, da ganin mutane haka haka cewa kai kafi su, rena mutane. Yan wani, wannan hadisi mai girma ya yi mana bayanin haƙiƙanin ma'anar alkibru a shari'a, girman kai. Wataƙila mu mutane wani abin daban, amma ga abin da shari'a ta nuna mana menene alkibru, menene girman kai, shine batarul haqq, ma'ana rafduhu wal imtina an qabulihi, ka ƙi karɓar gaskiya kana ganinta, ka ture ta, mu'anadatan wa ta'aliyan, dan kana jin kai ba a isa a gaya maka ba, kai wannan gaskiyar ba za ka karɓe ta ba don wani dalili.
Wannan, 'yan uwana, cuta ce daga cikin cututtukan zuciya masu yawa, cututtukan zuciya masu haɗari waɗanda sun fi ma cuta ta zahiri da ake sha mata ƙwaya da magani. A'a, wannan cuta ce wacce take rusa zuciyar mai ita bai sani ba, kuma baya zuwa in nema mata magani, don a wani lokaci shi baya ji ma yana da matsala. Cututtukan zuciya kamar su munafurci, hasada, kyashi da makamantansu. To kibir, girman kai, yana cikin waɗannan cututtuka. Kuma wannan cuta ta ma fi cuta ta zahiri wato hatsari ga mutum. Kuma gwargwadon yadda mutum yake jin isa da matsayin kansa, gwargwadon yadda yake ƙin karɓar gaskiya in yana da wannan abin a zuciyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana cewa masu imani, mutanen kirki, suna da tawazu'u, wanda shine kishiyar alkibur, girman kai. Tawazu, kankan da kai. Kuma shi kankan da kai ɗabi'a ce kyakkyawa a bar yabo, wanda Allah ya yabe ta a cikin Alƙur'ani, kuma ya umarci manzon Allah da ita, ya ce: "Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'min, waqfid janahaka lil mu'minin." Ka sunkuyi da kanka ga mu'minai, kai musu tawazu. Kuma haka ma yake sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuma Allah ya bi ruhbanun nasara, waɗannan malaman nasara da wato aka yi hijira aka je Habasha, musulmi na farko da suka je, sarkin ya kirawo su, ya ce ga waɗannan mutanen, su karanta abin da suka zo da shi ku ji. Da aka karanta Alƙur'ani sai suka zubar da hawaye. Allah yake ba da labarin su, yake cewa: "La tajidanna ashaddan nasi adawatan", zaka tarar da mutanen da suka fi tsananin kiyayya da adawa, lil ladina amanu, ga mummunai, al-yahuda, su ne Yahudawa, wal ladina ashraku, da mushrikai. Wala tajidanna aqrabahum mawadda, kuma zaka tadda wanda suka fi kusa da ƙauna ga mummunai, lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, su ne wanda suka ce su nasara ne. Sai Allah ya faɗi dalili, ya ce zalika, dalilin haka, ma'ana kasancewar su mafi kusa da soyayya ga mummunai, bi anna minhum qissisina wa ruhbana, akwai malamai a cikin su, akwai masu bauta, wa annahum la yastakbirun, kuma ba su da girman kai. Waɗancan biyun da aka ambata suna da girman kai, shi yasa suke da kiyayya ga mummunai, domin an zo musu da gaskiya sun kita, su ne Yahuda da mushrikai. Amma ruhban na nasara da qissisin, su suna da me? Suna da sauƙin kai da tawazu. Shi yasa Allah ya ce wa annahum la yastakbiruna, ba sa girman kai. Kamar ya ba sa girman kai? Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul, in aka karanta musu abin da Allah ya wahayi ga manzo, tara ayunuhum tafidu min ad-dam'a, sai ga idanuwansu na zubar da hawaye, mimma arafu min al-haq, sun ga gaskiya, sun gane ta, kuma suna nadama, yaya aka yi ba mu bi wannan gaskiyar ba tuntuni? Kaga sun yi izani, sun sallama wa gaskiya. Shi yasa da suka jita, jin daɗin ma gaskiyar ce da karɓar ta yasa suke zubar da hawaye. Mimma arafu min alhaq. Kuma ma ba nan suka tsaya ba, yaquluna, sai ma suke cewa rabbana amanna, ya Ubangiji, wannan abin da aka karanta gaskiya zancen ka ne, da gare ka ne, mun yi imani, rabbana amanna faktubna ma shahidi, rubuta mu cikin masu shaida ya Ubangiji. Kaga daga jin gaskiya sun sallama karan farko kenan. Saboda me? Allah ya ce wa annahum la yastakbiruna, inda suka samu sa'a ba su da girman kai, da suka ganta suka gane ta, a take suka karɓe ta. To kaga wannan shine tawazu, wato karɓar gaskiya. Saboda me? In ka ji gaskiya sai ka karɓe ta, amma girman kai sai ya hana ka karɓar gaskiya, ko da kana ganin ta gata nan ƙarara a gabanka. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, da yake magana tawalu sai ya ce yani an yatalakka sultan al-haqq bil khudu'i la. Mai tawalu hakikanin shine wanda in ya ga sultan al-haq, gaskiya ƙarara a fili, to zai sallama mata, khudu', zai miƙa wuya gare ta, wal dhulli wal inqiyad, zai kaskantar da kai a gaban gaskiya, zai inqiyadi ya bi, shine mutawadhi. Yace wad-dukhulu tahta rikkihi, zai yadda gaskiya ta zama ita ce sama da shi, ta mallake shi, bawanta ne shi, bawan gaskiya ne. Wad-dukhul tahta rikkihi bihaythu yakunu al-haqqu mutasarrifan fi, ta yadda gaskiyan nan za ta riƙa tasarrufi a cikin wannan mutawadhi din. Yace tasarruful maliki fi mamlukihi, yadda mai gida yake sarrafa bawansa, haka gaskiya take sarrafa mai tawalu. In dai ya ganta sai ya miƙa wuya gare ta, duk inda gaskiya take haka za ta ja shi nan zai. Yace fa hada wa bi hadha yahsulu Lil abdi khuluq at-tawadu, da wannan ne bawa yake zama mutawadi. Wannan kuma shine ma'anar tawadu din, sallama wa gaskiya, miƙa mata wuya ba tare da ja ba, in dai aka gane ta. Wali hada Ibn Qayyim ce dan wannan ne ma fassara Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kibra bi raddihi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara girman kai da kin karɓar gaskiya. Kaga akasin tawalu shine karɓar gaskiya. Fakala, sai ma'aike ce al-kibru batarul haqq, ma'anar girman kai ture gaskiya da tunkuɗe ta da ƙin karɓarta, wa gamtun nas, da rena mutane. Yace fa batarul haqq radduhu wa jahduhu, an ma'anar batarul haqq shine ƙin gaskiyar da kuma jayayya akan ta. Wa dafu fi sadrihi, shine ce batar ma'anar shi shine kamar ka tunkuɗe mutum a kirjinsa. Haka mutum mai girman kai ke tunkuɗe gaskiya ta yadda baya maraba da ita, ba zai karɓe ta ba. Yace wa gamtun nas ihtikarun wa ziharun, ma'ana gamtun nas rena mutane da ganin su ba kowa ba, ta yadda in mutum ya gaya ma gaskiya sai ya kalle shi tukuna, shi waye zai iya gaya min gaskiya? Kaga wannan shine girman kai, ba za ka karɓe ta ba dan wa dan wani ne ya faɗa. Gamtun nas kenan, ka rena wa zai faɗa min gaskiya, jira kake kaga waye zai gaya ma gaskiyar. Kamar Fir'auna kenan. Yanzu kai Musa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, wai yanzu kai zaka zo wanda gaskiya? Mu fa muka riƙe ka kana jariri, kai girma a gaban mu, kai kuma kai ka gaya mana gaskiya. Kaga shi yana ganin ai wannan bai isa ba, kuma ga gaskiyar ya ganta, ya gane ta, duk shaida. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sai Allah ya ce me? Zulman wa uluwan. Abin da yasa suka ki Garba gaskiya, Allah ya ce wallahi sun gane ta. Jahadu biha, sun yi jayayya, amma wastaiqanata a ransu wallahi sun san gaskiya ce, inji Allah. Amma me yasa ya ce zulman wa uluwan? Saboda zalunci dan adam. Innahu kana zaluman, dan adam yana da zalunci, kuma kowanne yana da shi a cikin mana. Kana ganin gaskiya a gaya ma sai ka ki karɓa, wallahi ka gane ta. Zuciya ce za ce dan me zan karɓa, ko dai dan wani ne ya faɗa, ko kuma in na karɓa kenan na kasa. Zulman wa uluwan, zalunci na dan adam da kuma jin ya isa, uluwan shi ya sama yake, dan me za Musa ne zai zo ga mana gaskiya? Alam nurabbika fina walida, kai da muka tsince ka kana dan jariri, wala bista fina min umrika, shekarka a cikin mu shekarka nawa, ba muka baka abinci ba muka, to kuma shikenan dan kai ne kaza, kai ne kaza, kuma an gaya ma gaskiya, dan na gaya ma ba za ka karɓe ta ba. Kaga me wannan uluwan kenan, ai shi ya fi ƙarfin ya karɓa, dan baka isa gaya masa ba, kai waye? Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine ma'anan al-kibru, ture gaskiya da kinta. Tawalu kuma aka santa, an ka gaskiya ka karɓa. Idan mun duba ƴan uwana wannan hadisi, abin da ke ƙunshi a ciki, kowane ɗaya daga cikinmu yana da wani sofa ne, wani sashe na wannan abin. Da yawa cikinmu an jarrabe mu da irin wannan. Yau in ka duba rayuwarmu za ka ga abin da yake ya shahara cikin mu ƙin gaskiya, ƙin gaskiya. Ko da an gaya wa mutum sai ya ƙi karɓar ta. A gaya mashi gaskiya ya nuna ba zai karɓa ba, ko dai kai tsaye ko kuma kawai ya zuke ya yi tafiyarsa kawai, ya yi abin da yake so. Kuma wannan al'amari ne mai hatsari ƙwarai da gaske. Kuma Allah ta'ala da ya siffanta mummunai ba da irin wannan sifa ya siffanta su ba, domin Allah ce alladhina yastami fabashir al'ibad, sai ce alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Mutanen kirki in dai magana ta gaskiya ce kyakkyawa, wallahi suna karɓa, suna binta, saboda mai dama ai gaskiya suke na masu zuciyarsu mai kyau ce, in dai sun ganta suna karɓa, ana gaya musu gaskiya za su karɓe ta. Wannan Allah ya ce ula'ika alladhina hadahumullah, irin waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, ya ba su tawfiki da dacewa. Allah ka sanya mu cikin su. A gaya musu gaskiya su karɓe ta, ko da ko suna ganin wanda ya faɗa bai isa ba, ko kuma yanayi kaza, duk ba sa kallon wannan. Gaskiya ce, eh, za su karɓa. Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah ya ce kuma irin waɗannan masu karɓar gaskiya masu hankali ne, shine hankalin ai. Wa ulaika hum ulul albab. Kai in dai mai hankali ne kan gaskiya to baka kauce mata, saboda me? Ai rayuwar akan gaskiya aka gina ta. Kuma duk wanda ya ce zai bi son zuciya da ƙarya to ya halaka, ya lalace, ba inda zai je wallahi. Saboda haka mumuni na gaskiya aka gaya masa magana, mumuni na gaske mai imani to yana karɓar gaskiya, yana sallama mata in dai ya gamsu gaskiya ce, yana karɓar ta. Kuma yana daga cikin adalcin ma da Allah ya ce mu yi wa kawunan mu, mu yi wa kanmu adalci, da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zama tsayawa akan me? Adalci, adalci. Shuhada lillah, Ku yi shaida tsakaninku da Allah, walau ala anfusikum, ko akan kanku ne. In ba daidai ba ne kace na yi kuskure, to me a ciki? Shine adalcin ai. Walau ala anfusikum. Ya ga ma gaskiya ka gane ta, dawo kan daidai. Ka yi kuskure kuma kai ɗan adam ne. Wannan shine adalci. Kunu qawamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum. In kana so kai kanka adalci, in kaga kuskure kana kai aka gyara ma, dawo kan daidai, kai kanka adalci. In kuma kai girman kai kace a'a, kai saboda kaza ba za ka yi gaskiya ba za ka, to a ƙarshe za ka waye gari cikin wato lalacewa, cikin halaka, cikin halaka da lalacewa. In ka gaskiya karɓe ta, ka zama mai hankali da Allah ya ce wa ulaika hum ulul albab. Yana daga cikin alamar gaskiyar imani karɓar gaskiya. In dai ka gane ta, baka juya mata baya. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya rubuta wasiƙa ga Abu Musa da ya tura shi alƙali. Cikin abin da ya gaya masa ya ce la yamna'annaka qada'un qadaytahu al-yawma. Ya aika masa da wasiƙa, kada a matsayinka na alƙali yau kayi wani hukunci, faraja'ta fihi ra'ayaka, da ka dawo ka zauna bayan ka gama hukunci, kai nazari na abin da kai hukuncin nan, fahudita fihi lirushdika, sai ka nutsu ka ce kai, wannan abin da aka yi ɗin nan akwai abin dubawa. To kada ya hana ka an turaji alhaqqa, ka dawo wa gaskiyar, ka ce a dawo, a dawo a gyara abin da aka yi jiyan nan, akwai abin dubawa a ciki. Karka ƙi yin haka. Yace fa innal haqqa qadim, ai dama gaskiya ita ce asali. Duk abin da ka gani gaskiya ita ce asali, ita ake dawowa. Duk inda ka fahimci ka abin nan, dawo kan gaskiya. Alhaqqu qadim walaysa yubtiluhu shay, wallahi ba abin da zai rushe gaskiya, tana nan yadda take, ko ka kita ita ce di. Walan yubtiluhu shay, ba abin da yake abin nan din gaskiya ya lalata ta, ko ka ki yadda ita ce di, ko ka ce a'a ba haka ba ne, gaskiyar dai ita ce, ko ka kita. Wa muraja'atul haqqi khairun, ka dawo gaskiya bayan ka gane ta shi yafi maka alheri min at-tamadi fil batil, fiye da ka gane ta ka ci gaba da yin abin da yake barna da ba daidai ba. Wannan ai ba hankali ba ne. Kuma da ya rubuta Abu Musa wannan a matsayin sa na alƙali, wannan kaga a fagen abin nan hukunci kenan, alƙali. To ba iya nan ba, duk wani al'amari naka ma, jiya kai wani abu, yau ka gano akwai kure, ko ma ka gyara. Shine ma'ana daidai abin da sai na Umar ya ce fa inna muraja'atal haqqi khairun min at-tamadi fil batil. Ka dawo gaskiya shi yafi maka alheri fiye da ka san ƙarya, ka san barna, ka ci gaba a kanta. Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba, wallahi ba za ka yi nasara ba. Kana ganin gaskiya kauce mata, ka bi ƙarya, ka bi bata, ka bi abin da yake ba shi ba ne daidai, ka bi san zuciya, to ba za ka kare daidai ba wallahi. Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, yan uwana, ya sanya wa gaskiya haiba, kana ganin ta kana kake iya fahimtar ta, kake gane ta. Yanzu ka duba waɗannan da Allah ya ba mu labari, su waɗannan nasara ɗin, kiristoci na Habasha. Qur'ani aka karanta musu ba Alƙur'ani, amma da aka karanta suna jin aman abin da kuma yanayin saƙon, suka ce kai, wannan ba abin nan ba ne, wannan gaskiya ce. Sun ji saƙon da ke ciki da yanayin zancen Allah, ai ba irin zancen bayi ba ne. Su malamai ne, suna iya ganewa. Zalika bi anna min qissisina wa ruhbana, sun san maganar Allah, ana karantawa suna cewa kai, wannan magana Allah ce. Take suka yi me? Suka sallama. Ba ma'aiki ne fa ya je da kansa ba, sahabi ne ya karanta musu, amma suna ji suka gane wannan zancen Allah ne, suka sallama. Saboda me? Ita gaskiya haka take, ba ta ɓuya, sai dai zuciyarka ta ƙi karɓarta saboda hawa son zuciya ko wani dalili, amma wallahi a fili take. Wallahi gaskiya ba ta da abin. Yanzu misali abubuwan da ke faruwa na barna da bid'a, yanzu kai har zaka buƙaci ka ce wannan wai daidai ne ko ba daidai ba? Ai baka buƙata, ai baka buƙata. A ce wai an yi a jerin gwano ga yan abin nan, astaghfirullah, ga yan astaghfirullah, yan daban annabi, yan abin nan din menene, yan daudan, a'udhu billah, jingina ma ake wannan kalmar ma, yan kazan annabi, yan kazan. Kuma wai wannan, wai kace wannan musulunci ne, kana buƙata har sai an ma bayani, har sai ka buƙaci nasi? Kana ganin mutum, kana ganin yadda yake, ko maganganu wanda yake tada hankali, takadu samawat ya tafattarna minhu. Ayi magana kai kaji kamar sama za ta faɗo, a ce yanzu Allah ake gayawa, kuma yanzu wannan har kana buƙatar sai an gaya ma ba gaskiya bace. Yanzu kai baka da hankalin za gane cewa wannan barna ce, maganganu masu tashin hankali ake faɗa. A ɗauki aikin Allah a ba wani, a ce wai wani wai mota ta buge wani ya abin nan, take ce kai tashi, Habba habba, a barka faɗan maganganu wannan har kana buƙatar ita gaskiya. Ai a fili ana karanta ma Qur'ani, ana karanta ma hadisi, zaka san gaskiya. Barna kana ganin ta zaka ce wannan ba gaskiya bace, ba ta da alama. Gaskiya tana da haske, tana da haiba. Shi yasa ma mummuni na gaske, irin waɗancan bayan Allah, in ya ji ta wallahi sallama mata yake yi, baya inda inda ce kai wannan gaskiya ce. Kuma Allah ya kaddamar da gaskiya, ya sanya ta sama da komai. Wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal. Kuma sunan Allah ma a cikin su akwai al haqqu, al haqqul mubin. Cikin dan gaskiya fa ba abin wasa bace. Shi yasa ma Allah ya ce afaman yahdi ila al-haqqi ahaqqu an yuttaba. Yanzu wanda yake kira zuwa gaskiya shi yafi cancanta a bishi, a karɓi gaskiyar. Amma la yahdi illa an yuhda, ko kuma wanda shi kanshi ma bai san gaskiyar ba, ba akan ta yake ba, ba hanyar ta yake bi ba, yana ma buƙata a shiryar da shi. Sai Allah ya ce fama lakum kaifa tahkumun, wai me yasa kuke irin wannan hukunci? Wani irin tunani da shi wanda ma bai san gaskiyar ba neman ta yake, kuma shine za a ce za a bi? Afaman yahdi ila haqqi ahqqu an yuttaba amma la yahdi illa an, sai Allah ce fama lakum kaifa, me yasa mutane ba sa hukunci da hankali ne? Shi yasa a can kaga aka ce masu bin gaskiya ulaika hum ulul albab. Mai hankali in ya ga gaskiya baya wasa da ita, dan ita ce asali. Ko masu ilimi, masu fahimta suna bin gaskiya, domin haka Allah ya musu shaida, ya ce wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbika. Masu ilimi suna ganewa, an karanta musu alqur'ani, an karanta musu maganganun annabi sallallahu alaihi wasallam, suna gane cewa wannan gaskiya ce daga Ubangiji. Fatukhbita lahu qulub, take zuciyarsu take risinawa ga gaskiya, saboda me? Suna da imani. Amma abin takeici, da yawa daga cikin mutane suna da awar imani, amma an gaya musu gaskiya sun ganta sai su juya mata baya, sai su ƙita. Me yasa suke ƙin gaskiya? Dalilai da yawa. San zuciya, san zuciya. Saboda shi yana da wata buƙata, in an faɗi gaskiyar ma sai ba zai iya haƙura da wannan buƙatar da zuciyar take so ba. An gaya masa wannan harkar da ake akwai abin dubawa ba a ciki, a yi nazarinta. Kai da Allah ƙyale mu, ana samun kuɗi, kai kada ka matsalar wani kaza kaza, kai matsalar ku kenan, komai sai a ce wai a duba. Kai ana harka kana wani, kai kana matsa mutane, saboda me? Yana ganewa, ya ji sako, amma baya so ne saboda zuciyar, san zuciyarsa yake so ya bi, baya son ma magana, so yake a bashi yayi abin da yake so, san zuciya, saboda wata bukatarsa, wata maslaha. Ko kuma zai ƙi gaskiya ne kawai saboda dama mai raunin imani ne. In kai masa kace ittaqillaha ma zai ce kai da'ana anka hada, ƙyale mu da wannan magana ittaqillaha din da Allah. Kai komai sai a ce sai an yi wa'azi, lahira, Allah, ƙyale mu da Allah. Wallahi akwai masu faɗa haka, wallahi ba sa so ka ce musu wai Allah, lahira, ba sa so. Sai ga take hankalinsu ya ba sa so, saboda suna takura da wannan, saboda raunin imani, saboda raunin imani. Sun fi so a ƙyale sai abin da suke so, ko da ba gaskiya ba ne, sai su tunkuɗe gaskiya. Wani kuma jahilci ne zai sa ki gaskiyar, kuma jahilci iri biyu ne. Akwai jahilcin bai gane gaskiyar bace, kaga wannan yana da uzuri ai, yana ya ɗauka ba gaskiya bace, kaga wannan a iya cewa yana da. Amma akwai wanda ya san gaskiya ce, amma jahalan wa inadan, jahilcinsa sai ya ƙi gaskiyar, ya ce ba zai bi ta ba. Ga ta nan fa gaskiya ce, ana yi masa bayani, sai ya ƙi yarda, sai ya ƙi yarda, saboda wataƙila yana ganin to me in bai yarda da gaskiyar ba ma, in yi abin da yake ai ba komai. Kaga wannan jahilci yan cewa kin karɓar gaskiya ba yana da hatsari, sai ya abin da yake so. Ko kuma ya zamo rashin bin gaskiya da karɓar ta zai iya zama saboda ta'assubanci, tunda nawa ne ya faɗa kawai zan bi, ko gaskiya ce ko ba gaskiya ba, tunda irin hanya ta kenan kawai ita zan bi. Ce yi haƙuri, tsaya ka auna ka gani abin da ake daidai ne, a'a ni ƙyale ni kawai, kai kai harka ka nema irin namu zani. Irin wanda suke cewa abin nan za mu bi iyayenmu, abin da muka tadda abin nan a ƙasar mu, abin da muka tadda a garinmu, abin da shikenan, abin da ake a gidanmu. Kaga wannan ta'assubanci kenan, abin da ake a ɗariƙar mu, abin da ake a ƙungiyar mu, abin da ake shi za mu yi kawai. Yi haƙuri, ko da gaskiya ne, a walau kana aba'ukum la yaqiluna shay'an wa la yahtaduna, ko da iyayen naku, ko da shugabannin ƙungiyar naku, ko da shugaban ɗariƙar naku ba akan daidai suke, kawai ƙyale mu. Sai Allah ya ce ko da ba sa kan daidai, ko da ba sa hankalta, ƙyale mu. To kaga wayancan mutanen da sun san gaskiya sun, amma su a ƙyale su da abin da suke kai, ko ma me a ƙyale su, haka suke cewa. Masu ƙin karɓar gaskiya saboda inadi da jahilci, ta'assubanci, bin kawai abin da namu yake kai. Shi yasa ma za ka ga wani lokaci ta'assubanci yakan sa ido ya rufe, Mutum ya makance akan abin nan ƙungiyarsa, akan ɗariƙarsa, akan abin da yake tafiya. Kawai mu a ƙyale mu kawai, mu ba ma buƙata. A kamar ya baka buƙata? Ai magana ake a duba a ga gaskiya. Mu kawai ka ƙyale mu, ita ce mu abin da muke ita ce gaskiya. Ta yaya? To a gaya mun a wani ma'aunin ce ta zama gaskiya. Mu kawai kar kai mana wannan magana, a ƙyale mu kawai. Kaga wannan ta'assubanci kenan. Shi bai ma shirya ya duba ya fahimci gaskiya, baya buƙatar wannan. Ƴan uwa musulmi, komawa gaskiya da riko da ita akwai falala a cikin wannan. Sifa ce mai kyau, kuma haka musulmi ya kamata ya zamo. Shi dama shi mai neman gaskiya ne, in ya ganta kuma yana karɓar ta. Kuma wannan ce hanyar tsira duniya da lahira, neman gaskiya da kuma an ganta a riƙe ta. Wannan ita ce hanyar tsira da komawa gare ta. Ko da da ba a kanta aka ganta, to a riƙe gaskiya, domin wannan shine hanyar da mutum zai tsira duniya da lahira. Ƙinta kuwa zai haifar mutum da masibu iri-iri. Kaɗan hadisi ɗaya zan kawo misali wanda ke nuna illa na ƙin karɓar gaskiya tun a duniya kafin a je kiyama. Hadisi ya zo, su baƙi sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Kutaila. Da aka yi baƙi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Imam Muslim ya rawaito, shikenan sai aka kawo abinci. Ɗaya daga cikin waɗannan baƙi sai ya kama ci da hagu. Ma'aikin Allah ya dube shi sai ya ce, kul bi yaminika, bawan Allah, ci abincin da hannunka na dama, hakan shine daidai. Sai ya ce, la astati'a, ni ba zan iya ba, ni ba zan iya ba. Kana jin ma ka san yadda mutum zai amsa ma, ka gane da matsala. La astati'a, ba zan iya ba. Ma'aikin Allah bai ke ga musu, ce da damacin ka haka ne daidai. Sai ya ce, la astati'a, ba zan iya ba. Ma'aikin Allah sai ya ce, lastati'at, kada Allah ya saka iya. Mai ruwa yake cewa ma mana'ahu illa al-kibr. Abin da yasa yayi hakan nan fa jin shi dan me za a ga, bai san matsayin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah a'a, shi kawai dan me za a ce da shi kaza. Ka san wani yana ganin shi an gyara masa ai kamar kasa ya ce, wani irin kasa shi ta yaya za kawai sai ce ba zan, sai manzo Allah ce kar Allah sa kar ka iya, kar ka iya, lastata'at. Sai ce wa fama rafa'a yadahu ila fi, daga ranar bai kuma daga hannun bana abin nan ya kai bakin, sai hannun ya shanye ya bushe, saboda rashin ladabi da yi, saboda girman kai da yake ganin shi ba za a gaya maka gaskiya. Yace lastata'at, kada Allah ya saka iya. Bai iya daga hannun ba, hannun sai ya lalace. Ba ka ce ba za ka iya ba, to kada Allah ya saka iya. Bai ko iyan ba, sai shi yana ji ai ba za a gaya maka gaskiya ka ba. Shi yasa nace da yawa daga cikin mu za ka ga yau rayuwar mu kusan, in ban ce dukan mu ba, mafi yawan mu muna da wannan matsalar, kuma ta yi yawa a cikin mu. Yanzu misali kankane zan bayar, shine sahun nan. In an ce a gyara sahu, yanzu da liman ne fa zai je ya gaya wani ya ƙi shi alaji ko malam dan jawo nan ya ja shi ya ce gyara sahu, sai ya ƙi shi, dan me za a ce bai za a gyara masa? To me a ciki? An ce gyara sahunka dan an dan jaka an yi gyara wane an yi masa magana sai ya kau da kai. In ka je ka tunkuɗa ka ce dan gyara malaka, sai ya ki yadda, saboda shi dan me za a ce shi fa bai ba za a gaya masa gyara ba. Yanzu ka duba abin da muke kuka na juma'an nan, mun yi wa'azi mun yi, amma mutane sun ƙi gyara saboda me? Ƙin gaskiya. Ƙa'idar sahu na duk inda al'awwal fal awwal, wanda ya fara zama a guri shi yake da haƙƙi. Shari'a kenan. Masallaci ba wanda yake da kwai da ya dasa a waje, ba yi da shi. Kowa na masallaci na kowa ne, sai dai na uzurin da masallaci, dokar masallaci, hukumar ta ce akwai ladanai, akwai limamai daga waje kaza zuwa kaza a bar musu. Kaga wannan ka'ida ce ta masallaci. To ai limamai da ladanai su ne hadima na masallaci. In ka ce ba za su zauna ba za ka ciki, to kai za ka yi sallah, kai za ka yi kiran sallah, hakkinsu ne, amma ragowar kowa. Amma duk da haka har gobe wani ya ƙi ji. Zai fita kasuwa tun da safe, ko kuma ya gaya wani a unguwarsu, da Allah in ka je ka samun darduma in ka je sallah asuba. Wai da asuba za a samar darduma, ya kama guri. In an je sallah asuba sai ya aje darduma, shi ba ya kama guri. Wannan da ka san yaushe zai zauna? Bayan magariba. Amma tun asuba ya sa darduma. In ma ka sai ce tun asuba na saka, a da ka saka darduma kuma sai ka aje kwai a wajen, dan za ka yi kwai, dan za ka kyankyashe wani kwai dan kar a zauna maka a wajen. Ai baka da hakki. Da ka aje darduma da asuba sai ka zauna har a yi magariba. Baka zauna ba, wanda ya zauna hakkinsa ne. Domin me? Ai ba wani dalilin da ya nuna, amma mutane har gobe sun ƙi. Kuma kaga dai a matsayin mu na cewa mu ne limamai, mun ce ai kada ai kaza, to ina ruwan shi da wani liman? Saboda ƙin gaskiya, ya ƙi yadda yadda yake so ɗin nan haka zai yi. Kuma in an yi abin nan ma sai kaga har ya ɓaci ba, wataƙila ma a yi abin da zai kawo hayaniya a masallaci. Wai sai mutum ya zo ya tsaya ma kai tayi daga wajena, kamar ya wajenka, ai masallaci ne.
Ba ga darduma ta mutu. Allah gafarta mana, ai zama ne da sahu ne na gaba kowa na zauna. Ka tashi mun nace kai awa, ai ni na aje abina. Ka san an ce ba daidai ba ne, kaga shine batarul haq. Sai kai ta an iya dafa kime ne wallahi. Kuma fa kullum da mutanen nan ake wa'azi ba, kullum wa'azin nan da to shine batarul haq. Shi yasa nace irin wannan za ka ga dukkanin mu kaɗan ne muke tsira daga wannan, kaɗan ne muke tsira daga wannan. Kuma babban misali a gidajen mu, matayen mu, nawa ne a cikin matai za ta ce Allah alaji wannan abin da an yi kaza kaza, kuma wallahi daidai ta faɗa, sai ya ga cewa in yi bi maganar ta fa kawai sai ce ba za a yi ba. Subhanallah, dan matarka ce, ai tana da alfarmar da in ta gaya maka, tunda ka gane gaskiyar sai ka karɓa. Wallahi wani sai ya ki, kuma ya gane ta gaskiyar ce, ja kawai ya dan me za a yi maganar mace, amma ai mutum ce mai hankali ce, mai fahimta ce, kuma abin ta faɗa ka gane gaskiya ne. Da baka gano wace kai Allah miki albarka, yanzu ban fahimta ba wallahi, to shikenan kaga daidai kenan tawaru. Ɗanka ya ce baba ina ganin kaza ina ce, sai ka ɓata rai, yana gane sai ce sai ya shiru, ya san baka da shirin baka karɓa. Duk ɗabi'ar mutane za ka gani. Bari a kasuwa ka ce a mutum wannan harkar fa malam hakan da ake ba dai ba daidai kaza ya kamata wallahi, zo ka ga yadda zai haɗe rai, ya daina ma magana. Kana so ka toshe ma hanyar arziki. Allah gafarta, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In an yi kaza a ƙa'idar shari'a kaza ne, wannan abin da kake akwai abin duba a shari'a. Kawai sai ya ji ka caka masa abin nan a zuciya. Dan me zaka faɗa mu? Kuma domin ka sa shi a matsala, gobe in zai sai ya tuna maganar ka, da ka bar shi ba salin alin ita abin sa. Kuma fa akwai matsala a harkar. Ba ku manta ba huɗu ba da ne kwanaki bayan na gaya mana matsalolin da ake fuskanta na algus da magudi da waye da rashin gaskiya. Mutane fa duk sun sani, kuma dukkaninmu muna cikin wannan harkar, kowane daga cikinmu. A'a, ƙin gaskiya ne, ba wai ba mu sani ba ne. Wallahi duk lalacewar da muka yi a ƙasar nan da kake gani, wallahi ƙin gaskiya ce. Yanzu ka duba harkar siyasar nan, duk yanda za a yi a daidaita an ƙi a daidaita. Cewa mu zaɓi mutanen kirki, cewa mun san mutanen kirki, cewa siyasar nan a daina dabanci, ba za a daina ba saboda me? An san gaskiyar ba za a yi ba ne. Cin hanci a daina, Allah gafarta malam, cin dakuri ma ake ba hanci, ai ƙara gaba ake ma a daina. Wallahi mutane ƙememe a kaza ɗin nan hakki ne ka gyara, sai ya ƙememe ki gyara. Kuma wannan fa ba iya wai har ma wanda yake da awar ma shi malami ne ma, ko shi abin nan masha Allah yana da gemu wannan sa daki shi, ai masha Allah ahlus sunna kaza kaza, ba kowa yana ciki. Ko kin gaskiyar sai ka gwada mutum ka ga gaskiyar kana ga sai wannan kawai ya kauda kai. To kaga wannan ai matsala ce. Kuma ka duba hadisin abin da ya faɗa, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Bakin allura ban kana shi irin wannan. To dan Allah ba za mu gyara ba, mu riƙa karɓar gaskiya, sai mun duba, sai mun yadda, sai mun kaza kaza, bayan ga gaskiya kana gani. Dan me ba za mu lalace ba? Dan me masifa ba za ta yi mana yawa ba? Yanzu ku duba harkar siyasar Najeriya yadda ake ciwa musulmi mutunci, amma kamar Palestine haramun ka yi magana. Dan me? Saboda in kai magana dan uwanka ne zai ce a hayar ɗinka. Saboda ai in an gama mu nan gaba za mu ci arzikin ku, ba su duk abin da za su yi shi. Mu ma kuma abin da suka dasa fa baya tafiya, ya kafu kenan. Yanzu ka duba abin da Obasanjo ya yi, duk abin da ya yi ba fa a canja shi ba don gwamnatoci sun zo bayan sa, yana nan. Yanzu wannan in ya dora shi ma duk abin da aka yi, abin nan ministry ko parastatal ko wani kamfani da aka maida Lagos, ba zai dawo Abuja ko ya dawo wani gari ba fa, inda aka ya zauna kenan a Lagos. Eh, ku bari su ma su yi ta yi, su kuma in sun samu ba za su kama wani abu Kano ko kuma Borno ko Sokoto, ba za su yi mana musu, amma shi wannan zai wana shi kaza ce a kai shiru, ai ba daidai ba ne, ai ba a maganar da ya shiru ake, ka sa ido, mu ma ai tan ɗin mu yana zuwa. To dan tan ɗin ku in ya zo ai aljihun kawai ke kallo, shi ko yayi wa aljihun nasa, yayi wa jama'arsa, mu kuma ba kwa yi mana. Ai shiru, ba a magana, ba a faɗa wannan. Dan gaskiya ne wallahi, mun gane gaskiya, duk matsalar mun santa wallahi. A'a, kin gaskiya ne matsalar. Duk inda ka faɗe ta ba za a karɓe ta ba. In duk inda ka zauna kuma abin mamaki hiran mu kenan, kaza yana faruwa, kaza yana faruwa. To amma ai kuma mun san inda gaskiyar take, ba zai daina faruwa ba tunda dai mun ki gaskiya, muna kallon ta mun kita. To mu ci gaba a yadda muke, ba mu san inda kuma za mu tafi, sai dai mu ce inna lillahi. Domin wallahi a wannan dai halin da muke ci na kin gaskiya da ganin ta ƙarar muna kauce mata, Allah ba zai ƙyale mu wallahi. Kuma duk abin da muke so ba za mu samu. Shi yasa da zaka je kotuna suka yi ta mamaki, kaga mutum ɗaya ya tara lauyoyi, wancan ma ya tara, ana ta debating, ana a kotu, ko kuma mutum kowa yana da gaskiya.
An taɓa yin gaskiya ta zama guda biyu? Ai ɗaya ce. A'a, lauyoyi ne za a zo, iya turancinka, iya dabarunka, iya inda za ka zaƙulo gaskiyar, sai a rasa to waye mai gaskiyar ma. Haka tsarin yake dama, Yahudanci kenan. Kowa komai ma gaskiya ne, komai ma gaskiya ne, saboda me? Wanda ya iya dabarar kare hanyarsa ita ce gaskiya. Idan ka ce to ai kaza, sai a ce to ba gani ba, gwamnatin ai ba ta ba mu hakkin. Ah, wani irin gwamnati ba ta baka? Shi kenan dan gwamnati kana ganin ba amma kaza da kaza ba, sai kuma ka yadda ka je ka ci hanci, ka yadda ka je ka yi ha'inci, ka yadda ka je ka yi sata, shi kenan rabonka kenan. Wannan ƙarya kake wallahi, ba wani dalili a haka, ba gaskiya ba ce. Idan gwamnati ba ta yi nata ba, matsalar ta ce, kai kuma ka yi daidanka. Idan mai gidanka bai yi daidai ba, matsalar shi ce, kai kuma ka yi daidanka. Shine ka'idan musulunci. Amma ba za ka haɗu ka ce tunda su ma ba su yi daidai ba, ni ma ba zan yi daidai ba. To ai an riga an lalace ke. Yanzu da yawa daga cikin mutanen da suke abubuwa marasa kyau, in an matse sai ce ai saboda kaza ne. Yanzu kwanakin baya wani abin zubar da hawaye yayi wa makocinsa text, wai na abin nan barazana, za a yi maka kidnapping kaza kaza. Ya tayar masa da hankali. Ashe abokin abin nan zuwan masallacinsa ne. Da aka matsayi sai ce wallahi wai yana da wani bashi ne a kansa, shi yasa kawai. Dan kai mahaukaci ne, kana da bashi, sai kai mutum barazana kuma ka ɗauka a biya ka kuɗi har kawai a banza. Da yake bai da hankali. Abin mamaki ba, wai ya matsi ne shi yasa ya wani threat na wai kidnapping saboda yau ya bashi kuɗi, tunda zai ji tsoro in baka yi ba za a yi maka. Wallahi bai da hankali wannan mutum. Shikenan tunda yana buƙatar kuɗi ya rasa inda zai samu, bari ya yi wata hanyar da zai cutar da wani shi ya samu kuɗi. Kuma bai samu ba, kuma an kama shi. Da aka ce, ya ce wallahi bashi ake mina, wallahi ina cikin matsi. To wannan shine uzurinka na yin wannan laifin? Duk wanda ka kama sai ya faɗi wani uzuri. Wani ma da aka kama irin fashe-fashen shago da ake ai kuna gani ana ta dariya. Aka ce kai ka ɗauki inji, ya ce ai ba an ce ganima ba, kuma ganima ma ai na je yaƙin Badar an ci gani. Subhanallah, ma'ana an maida abin ma kamar wani izgili. Wai a yaƙin Badar ma an ce an ci gani. To wannan yaƙin Badar ne? Kawai ka je ka fasa shagon mutane ka ɗauka musu kaya, kuma sai ka ce ai saboda kaza. A'a, ita daidai gaskiya ɗaya ce, ka yi ta kawai. Kar ka ce ai tunda an yi kaza, baka da hanzari. In dai ka gane gaskiya kawai ka riƙe ta. Duk wani kwanar da za ka yi, wannan is your problem, matsalar ka ce. In dai ka ga gaskiya ka riƙe, kar ka yadda ka goyi bayan rashin gaskiya kuma daga baya ka nemi wani mubarriri, wani uzurin da zaka ci ai na yi ne dan kaza. Da kai kazan kuma daidai kai ba daidai ba. Kana da uzuri? Wallahi baka da uzuri. Abin mamaki, ga hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana karɓar gaskiya hatta a wajen wanda ba musulmi ba, ba yahude ma. Hadisi ya tabbata wanda Imamu Ahmad da Imamu Nasa'i suka rawaito hadisi. Imamu Ibn Hajar a cikin Isaba ya ce ya inganta, Malam Albani a silsila ya ce ya inganta, cewa wani bai Yahuda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum tunaddidun, kuma ba kuna cewa kuna kan tauhidi ba, ai kuna yin shirka, kuna hada Allah da wani, innakum tushrikun. Sai manzon Allah ya ce ya akai? Yace taquluna masha Allah wa shi'it, ai mutanenka suna cewa in Allah ya so kai ma an kaso. Ma'ana suna amfani da wawu, hada Allah da wani daidai kenan da wawu a larabci. Sannan kuna cewa wal Ka'aba, kuna rantsuwa na rantse da ɗakin Ka'aba, ba kwa yi? Sai manzo Allah ce subhanallah. Sai ya kira sahabbai ya ce kada wanda ya kuma cewa masha Allahu wa shi'ta, ku ce masha Allahu thumma shi'ta. Wato Allah in ya so sannan kuma ma ta sha'una illa in sha Allah, Allah kuma shi yake hukunta bayi kuma daga baya. Masha Allah thumma shi. Sannan sai ce ku daina cewa na rantse da Ka'aba, ku ce wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba. Kaga an daidai, ba Yahude ne fa, amma manzo Allah take ce a gyara. Kuma abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne, sai aka gyara. Kuma ba Yahude ma wanda Allah ya ce ashaddun nasi adawa lil ladina, amma tunda gaskiya ya faɗa ba sai a ɗauke ta a yaki da ita. Misalai suna nan da yawa. Abdullahi dan Wahabu, Allah ya masa rahama, almajirin Imam Malik, ya ce wata rana muna zaune a majalisi a masallacin Madina ana yin karatu, sai aka tambayi Imam Malik game da tsatsefe in yatsu, takhlilul asabi a cikin alwala. Sai Imam Malik ya ce a'a, ni bana ganin ai haka. Abdullahi dan Wahab, Allah ya masa rahama, ya ce sai da na bari aka dan ragu, sai na zo kusa da malam nace Allah gafarta malam, akwai fa hadisi. Yace kamar ya karanto mu. Sai ya karanta masa hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tawadda'ta khallil asabi'a rijlaika, in zaka yi alwala ka tsaitsefe in yatsun kafarka. Sai ya duba sai ya ga hadisin bai da laifi hadisin. Abdullahi dan Wahab ya ce daga nan kawai washe gari sai yana ba da fatawa ce a tsaitsefe in yatsu. Ka duba yadda suke karɓar gaskiya, ka duba girman malamin da ake cewa la yufta wa malikuhum bil, shine shugaban malamai a lokacin, duk inda aka faɗe shi ana girmama shi. Amma tun da gaskiya ta zo sai me?
Sai a karɓa take gyara. Haka magabata suke, kuma haka musulmi na ƙwarai yake. Ka riƙe gaskiya, ka bi gaskiya. Mu 'yan Najeriya, ina sake nanata, matsalar mu ƙin gaskiya. Da muna riƙo da gaskiya, wallahi duk matsalar mu za mu magance. Kar ka ga wani yayi ba daidai ba ka ce ni ma zan yi. A'a, kai kai daidai. In shi yayi ba daidai ba, shi yake da matsala, amma kai dai kai daidai, kai riko da gaskiya, ka bi hanyar gaskiya, kuma kada ka tunkuɗe gaskiya dan wani dalili. A'a, kowane dalili bai is wanda ya gaya ma gaskiya, kar ka kalle shi, kalli gaskiya, ka yi aiki da ita. Wannan shine daidai. Yan uwana, a ƙarshe abin da yake taimakawa wajen koma zuwa gaskiya shine takawa da tsoron Allah, domin duk mai tsoron Allah, Allah zai taimake shi. Shi yasa Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Ya ku masu imani, in kun ji tsoron Allah, Allah zai azarta ku da furqanan, rarrabewa, zai haska muku duk inda gaskiya take, kana gani za ka gane ta. Shikenan, kuma ya datar da kai zuwa ga riko da gaskiya. Yaj'al lakum furqana. Saboda haka inganta takawa da imani yana taimaka mutum wajen bin gaskiya. Duk inda gaskiya sai ga Allah ya taimake ka, baka santa, ka san tawfiki ne daga Allah. In Allah ya taimake ka, duk inda ga ba daidai ba sai ga baka so, gaskiya kawai kake so. Abu na biyu daga abin da yake taimakawa shine mutum ya san matsayinsa. Idan a ɓangaren ilimi ne aka ce ma ga daidai, wanda ya gaya ma ya fi ka ilimi, ka sallama. In kana buƙata, je ƙara nazari, amma kar ka ture gaskiyar. A harkokin addini a ce maka kaza ɗin nan kaza ne, sake nazari, sake bincike. Ka san kana da ilimin ka takaitacce ne wataƙila, ƙara bincike, ƙara ilimi don ka fahimci gaskiyar, kuma ka yi niyyar san riko da ita. Abu na uku shine ka gane matsayin ka, kai ɗan adam ne, zaka iya kuskure. In an gaya ma gaskiya, dawo kan daidai, dawo kan daidai, shine abin da ya kamace ka. Tunda dama kullu bani adama khata, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan adam yana kuskure, amma mafiya alheri cikin masu kuskure wannan an gaya musu daidai suke dawowa kan daidai. Abu na uku shine kasancewa koma zuwa ga daidai ba kasa ba ce, daidai ne, daraja ce. Ko da a wajen mutane kana ga an ce jiya ka ce a'a, da jiya na faɗa ai ban gane ba ne, da jiya na yi ban fahimta ba, yanzu na gane na bi. A madadin ma a rena ka, sai ka ɗan ƙara daraja idan mutane. A wannan gaskiya yake so. Ai jiya ka ce a'a, yi haƙuri, eh jiya na yi ba na gane abin da ya ce ba daidai ba ne, na gyara yau, shi yasa ka ganin ina kaza. Me a ciki? To normal, kai ɗan adam ne, ka gane daidai, ka bi daidai, abin da ya kamace ka kenan. Kar ka biye wa shaiɗan, domin abin da yake hana bin gaskiya shaiɗan ne. Daga cikin mejo abin da yake manya manya abin da ke hana bin gaskiya, shaiɗan ya tizga ka. To yanzu kai jiya fa kaza kai, kuma yanzu an ganka ya kenan? To kuma dan an gani sai me shaiɗan? Ai normal ne, jiya ni dan adam ne ai, da na yi kuskure na gane sai in dawo. Sai ka ba shaiɗan ansa. Zuciyarka zaka tana cewa to ai za a rena ka, to rena sai me? Sai in tsayi tsayi na ya ragu ko faɗi na ya ragu? Ba abin da zai ragu abin nan. Normal, ina nan yadda nake. Kuma duk wanda zai abin nan, ai ya ƙyale ni, eh jiya na yi kaza, yau na dawo domin na gane gaskiya. Kaga shaidan sai ka buge masa hanci. Duk yadda zai maka ya ziga ka cewa wannan ne fa faɗa da ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa, ni ba shi nake kallo. To sai kaga kayan maganin shi. Da ƴan uwana, mu riƙe gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. Wannan shine musulunci. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai sako da ya kamata faɗa na sha'afa na duk da cewa da yawa sun ji a kafafen watsa labarai, amma an ce a sanar da al'ummar musulmi game da abin da wannan ainihin gamayyar tabbatar da shari'a ta Najeriya, Supreme Council, taron da suka yi na ƙarshe, wanda sun fitar da ainihin al'amuran da suke so musulmi su sani. Da yawa an yada, amma galibi da turanci ne, aka ce a faɗakar da mutane. Ɗaya daga ciki kawai za a faɗa shine cewa wannan ainihin ƙungiyar abin nan tabbatar da shari'a a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Dr. abin nan Bashir Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, bayan an yi taro na ƙasa, 'yan kudu da arewa baki ɗaya ta Najeriya ce, to sun daddale akan cewa dukkan musulmi su san cewa sun yanke cewa duk musulmi bakin mu ɗaya yake akan cewa ba mu yarda da shugabancin shugaban wannan hukumar yin zaɓe ta ƙasa ba, INEC kenan, wanda kowa ya sani shi ya rubuta takarda. Jikin takardun da aka rubuta aka ce a Najeriya ana kashe Kiristoci, kuma duk an yi ittifaki ƙarya ce. Kuma yayi ne domin ya tada tarzoma a Najeriya, domin a kawo Najeriya hari, kamar yadda domin a tada hankali. Musulmi suna ganin bayi da adalcin da ya kamata, domin yana da awar ana kashe Kiristoci, alhali ƙarya yake, ya rubuta takarda har ƙasashen Turai.
Kuma yanzu shine shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda bai kamata a ce musulmi in za a yi mana adalci, wannan mutumin da yake rura wuta akan musulmi ya ce suna kashe Kiristoci alhali ƙarya ne, kuma a bashi wannan matsayi ba. Kuma shugaban abin nan shugaban Najeriya sun ce ba za su canja shi ba. Saboda haka wannan hukuma ko wannan ƙungiya ta gamayyar abin nan tabbatar da shari'a ta yanke cewa duk in dai ba a canja shi ba, to a zaɓe na 2027 musulmi za su fitar da matsaya guda ɗaya na cewa ko dai ba za su yi zaɓen ba kwata-kwata, domin babu adalci a ciki. Domin waye yake zai shugabanci? Wannan mutumin ne zai shugabanci abin da ake buƙata adalci? Domin shi kanshi ba mai adalci ba ne. To wannan ɗaya daga cikin abin da aka ce a sanar da mu, kuma za a fitar da sako na bai ɗaya duk abin da aka yanke a wannan taro da aka yi a Abuja, domin a san da al'ummar musulmi. Wannan dai ɗaya daga ciki ne. Saboda lokaci zan takaita a kai. Fatan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan sharri, Allah ya sauka mana da albarka a ƙasar mu, ƴan uwan mu a ko ina suke Allah ya ba su aminci da zaman lafiya.